Sannan abu na ƙarshe, ya 'yan uwa, don Allah mu ci gaba da yi ma wannan ƙasa ta mu addu'a. Wallahi bala'i yana nan yana tafiya, musiba. Yanzu a Wurno kawai, ƙaramar hukumar Wurno fa, akwai mutane fiye da 100 a hannun 'yan ta'adda, suna can suna shan wahala. Mutanen Lugu da an ka amso, an ba da miliyan fiye da miliyan 70 an ka amso su, da masu suka sun kai 10 an ka amso su. To bayan an amso su fa, an aje su asibitin Wurno. Kowane in ka zo sai ya gane shi kamar jariri, ya galabaita, ya wahala. Sun tsaya an aje su asibiti don su karɓi magani, asibitin Wurno. Mutanen garin Ɗan Modi su suna can wasu har yanzu, kuma abin da aka ce sai sun ba da miliyan 100 sannan a sako su. Mutanen Kwargaba akwai waɗanda a can. To wai yanzu ya ko mutane, wai haka ne za mu zama? Wai ɗan ta'adda mutumin banza ya ɗora bautar da mu, ya ɗora aza mana haraji, wai kuma rayuwarsu guda, rayuwarmu guda, sai mu ƙyale su. Allah ya taimaki, Allah ya yi albarka ga Sarkin Kabin Argungu, Allah shi mai albarka. Ya tara mutane, na ga bidiyo, ya tara mutane da sarakuna da malamai, ya ce wallahi kowa mu tashi mu kare kanmu. Allah ya saka mai da alkhairi. Sarkin Kabin Argungu kenan, ya ce mu tashi kowa mu tsaye mu kare kanmu. Duk wanda bai faɗi haka ba, wallahi bai faɗa mutane ne gaskiya ba. Sannan Gumi, wancan satin da ya hurce, Allah ya musu albarka, ya sarkin su albarka. Tashi yayi da matasa an ka fantsama cikin daji, duk inda dabbobin 'yan ta'adda suke, dabbobin su an ka shiga ana kashe su, an kashe 'yan ta'adda fiye da 100, an wace dabbobin su. Yanzu ne yasa sarkin musulmi bai jagoran mu mu shiga daji, ya ƙyale ana kashe jama'a shi? Ga waɗanga sarakuna sun yi, ai sarkin musulmi shi ya kamata ya fara yi. Ga shi tsohon soja, ina sojancin da ka yi? Ɗauko bindiga, a ba mu bindigogi mu shiga daji mu yi faɗa da 'yan ta'adda, mu sami kanmu, mu hansu kanmu da gare su bana. Don haka sarakuna, kowa ya yi wa da sarkin Kabir Argungu ya yi, kowa ya yi wa da sarkin Gumi ya yi. Allah ya saka mai da alkhairi. Wallahi sarakuna, ya za ku ƙyale? Ku ji a ci da yadda sun kai tsaye suke suna kare kawunansu, sun so makamai suna kare kansu. Wani ɗaya iska ya zo ce ba ni makaminka, bayan kuma ka ba da makaminka a zo a kashe ka, za ka kowaye shi? Kowa ya tare da makami. Lokacin da gwamnati ba ta iya kare mutane, kuma ta faɗi ba ta iyawa, to wanda ya faɗi bai iya kare ka kuma yana hana ka ka kare kanka in babu zalunci? Bai iya kare ka kuma ya ce ka kare kanka. Saboda haka kun san shi irin shugaban ƙasa bai cewa ku hito ku kare kanku, bai iya cewa haka nan. To amma ko ishara ta ishi bai hankali da sun ce ba su iyawa, ya kamata ku ku iya. Ai abin da waɗanda sarakuna sun kai to da shi kenan, Allah ya saka musu da alkhairi. A rinka biyan mutane a garuruwan su, ku sai makamai. Na sha ba ku shawara, duk garin da aka sun tsoron 'yan ta'adda, a sai makamai, kuma ga a tahi a kwanta gaba ɗaya. Na faɗa muku cewa abin da ya kamata, rabin mutane su yi bacci farkon dare, rabin mutane. Eh, akwai bindiga 100 ko 200, mutane 200 ɗin nan ko 100 su zauna farke su zagaye gari. Eh, aka kai wajen irin ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 na dare, irin ƙarfe 2 na dare, sai su tadda waɗanga su kuma waɗanda ka bacci, su kuma su tashi su yi tsaye su kare gari har su ya ta waye. Ya yi ku zauna wai da an ce magariba ta yi mutane sun bar garin su, ga sunan ɗiriri kamar dabbobi. Sun yanzu mutanen da ka kwana a cida, garuruwa sun fi 20 waɗanda da dare ya yi sun yi a cida sun bar garuruwansu. Mutanen da ka kwana Tureta, Da dare ya yi sun bar ƙauyukansu. Akwai ƙauyukan da sun ka tashi a cikin ƙauyukan Tureta, fiye da gari 10 sun tashi gaba ɗai. Akwai cikin Gwaranyo garuruwan da suka tashi. Akwai cikin Raɓa can gaban Gandi garuruwan da sun tashi gaba ɗai. Yau haka za mu kallo a tadda wanga gari, yau gobe a tadda wanga gari, muna kallo. Kuma mutane na 'yan uwanmu waɗanda rayuwarsu guda, tamu guda. To kai da rai guda, ni da rai guda, misa zan ji tsoron ka? Don rayuwa ba guda bace. Ran ɗan ta'adda biyu ne. Bindiga na shiga ta ko ba ta shiga ta? Yadda taka shiga ka haka nan taka shiga ta. To don me? Alama no da niyya. Don me muka yarda mu ɗauki kaskanci, mu ɗauki wulaƙanci ga 'yan iska wulaƙantattu, mu ɗauki wulaƙanci gare su? Yau shi muka yarda mu zama bayi na 'yan ta'adda? Sojojin ga su ana aje su ga hanya, ba su da wani amfani wallahi. Iyaka sun zauna ga hanya, in mai mota ya taho da lodi ba su wazo biya. Shi kenan. In kira sun ka ja, wallahi ba su zuwa. Mu lalura ta yasa an ka aje mana su ga hanya don ba su da amfani, ba su da amfani. To yanzu ku duba wai da nan Sokoto zuwa Kware wai aka aje sojoji. Ina daji yake Sokoto? Tsakanin Sokoto da Kware ina wani daji da 'yan ta'adda ka hitowa? Don Allah aikin ne suka yi wurin nan? Don Allah wani aiki suka yi wurin? Shin ɗan ta'adda ya yi ta'addanci biyowa zai ya faɗa musu gani ɗan ta'adda da ta'addanci? Ko ya za su gane ɗan ta'adda ya yi ta'addanci? Suna nan zaman su. In suna nan zaman su, iyaka su ci kajinsu su yi kwance su yi ta kwana. To wallahi mu wannan ba ta hidda mu. Wallahi mu ɗauki matakin kare kanmu, kowa ya ɗauki matakin kare kai. Fa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Ala innal quwwata ar-ramya, ar-ramy. Ai abin da aka yi shine harbi, makamai. Allah ya ce ko wa a'iddu lahum, ku tanada ma maƙiyanku, mastata'tum, abin da kuka samu dama, min quwwa, na ƙarfi, ku tanada musu ƙarfi. Menene quwwa? Annabi ya harfa da quwwa ɗin nan da alharbu, harbi, kayan harbi. Ala innal quwwata arrami, mastata'tum min quwwatin wa min ribadil khayl, daure dawaki, ku samu motoci waɗanda suke iya shiga cikin daji, suke iya shiga cikin surkukun daji, ku samu irin motocin da aka nan. Yanzu muna da masu kuɗi, misa ba su sayan irin waɗannan motocin masu sulke waɗanda ake iya shiga daji da su a yaƙi 'yan ta'adda? Gwamnati ta sai motocin, amma wani aiki muka ga ana yi da su? Ba gwamnati ta sai motoci masu sulke ba? Wa an kara wani aiki suka yi? Har yanzu mu ga aikin da ake yi. Don haka 'yan waɗanda aka ba ba su aiki, to a zaɓi mutane na kowane gari a ba su makaman su su aka su aiki mana. A aje makamai kawai ba a aiki da su, kuma cikin kuɗin mu aka sayo, amma 'yan ta'adda suna nan da makamai suna kashin mu, kuma ana ganin su, kuma ba abin da za a yi masu. To wallahi wannan ba ta hitar da mu. To wai yanzu matsalar tsaron ga in ba a shayo kanta ba, don Allah in kun ka zo kamfen, me za ku ce mu mutane? Mina na za ku ce mu mutane don Allah, wanda za su saurare ku da shi? Ce mu mutane za ku yi ba ku da mulki, ba ku da ƙarfi, ku zaɓe mu amma ba mu iya kare ku, haka za ku ce mutane? Ko ƙarya za ku yi musu, ku zaɓe mu mu kare ku? In kun zo kamfen, me za ku ce mutane? Don tsakaninku da Allah muna ji, me za ku ce mutane? Ce mutane za ku yi ku zaɓe mu mun yi masallatai, ku zaɓe mu mun yi makaranti, ku zaɓe mu mun ba limammai kuɗin allowance, ku zaɓe mu mun ba masu wa'azi, ku zaɓe mu mun yi kaza, mun yi kaza, amma babu matsalar tsaro, me za ku ce mu mutane wurin kamfen? Me za ku ce musu? Don haka ku tashi ku yi aiki game da matsalar tsaro don ku samu abin da za ku haɗa mutane wurin kamfen wanda za su saurara muku. Amma wallahi ba fata muke yi ba, amma wallahi yanzu mutumin da ya zo Lugu ya ce kamfen zai yi mutane babu matsalar tsaro, wallahi da wuya ya hito bai sa jifa ga kai ne ba.
Gidan Modi, mutumin da ya zo gidan Modi, ga mutane a hannun barayi suna can, ka zo ka ce kamfen za ka yi musu a zaɓe ka, ni za ka ce musu za ka yi? Ko Sabon Birni ko Goronyo. Don haka ba fatan muka yi wannan ta faru ba, amma aza muku muka yi akan hanya. In kuna so ku samu abin haɗa mu mutane wurin kamfen, to wallahi babu matsala guda wadda aka kamfen da ita a kada mutane da ita kamar matsalar tsaro. Wallahi da ita za a kada ku in ba ku ɗauki mataki ba. Wallahi da ita za a kashe ku. Kuma in kun ɗauki mataki, wallahi da ita ce za ku yi nasara insha Allah. Amma duk abin da za ku cewa mun yi muku kaza, mun yi muku kaza, wallahi ga banza ne in ba ku samar da tsaro ba. Wallahi talaka babu abin da adda hikima gare shi kamar ya samu tsaro ya tafi gona lafiya lau. Yanzu ga mutanen Gandi nan ba su da ikon tafiya gonakinsu, cikin gonakinsu an ka bi su ana ta kamu sun ta wani shirka cikin gonaki da rana, aka zo cikin gari aka kashe wasu. Ga suna amuradin, ga sunan ko'ina. Yau a ce wai baka da halin kai noma, kuma gwamnati tana iya ciyar da kai? Ba ta iya ciyar da kai. To noman da kake ka samu abinci, yau an ce ba ka da dama ka yi, kuma gwamnati bata kare ka ba. Yau ni adda hikima ga talaka kamar a ce ya samu tsaro, yana iya zuwa gona ya yi aiki ne, ya zo kasuwa ya yi kasuwanci ne, ya dawo gida ne lafiya lau. Yau wani abu na gwamnati za ta yi maka wanda ya yi wanga? Ni gwamnati za ta talaka wanda ya kai ga wannan? Wallahi shi ya babba. Saboda haka in kuna so ku samu abin kamfen da shi, wallahi ku samar da tsaro. In kun samar da tsaro ga kowa, kuna iya kamfen kuma kowa zai saurare ku. Amma wallahi in ba ku samar da tsaro ba, wallahi kamfen ɗin ku jayo muku bala'i ɗaya zai yi, bala'i ɗaya zai jawo muku. Ba mu fata, amma wallahi zai jawo muku bala'i. Wallahi wani wuri sai kun sha duwatsu. Ba mu fata ta faru, amma wallahi sai kun sha duwatsu. Wallahi muddin ba ku samar da tsaro ba, ba ku yi wani abu game da tsaro ba, wallahi in kun ka zo wani wuri wurin kamfen, wallahi kuna dawowa da doron duwatsu. Duwatsu wallahi za a yi maku. An fara ko? To muna fatan Allah sa ga a daure ana yi. Ba mu fatar a ce an samu wannan kuna zuwa ana jiba ku, ba mu fata hakan, ba mu fata a rinka jiwa shugabanni, ba mu fata wannan. Amma wallahi shugabanni su ɗauki matakin da ya dace game da matsalar tsaro, su ɗauki mataki wanda ya dace. Talaka in an kai shi gaban go an ka nace, wallahi komai zai yi. An kai iyaka gudun ka. Duk abin da ya kamata a yi maka, ka san ba a yi maka ba. A ce tsaron ga shi kadai, a ce kuma an ka samu maka da shi. Da maganar ruwan sha, da maganar wuta, wallahi duk waɗannan aikin banza ne. Kai a samu tsaro shi an babba. Ruwa ai ka nema ma kanka ruwa. Wuta ga ta nan kana neman ma kanka ka sa sola ko ina cikin ƙauyuka ga ta nan. Amma an samu tsaro, in an samu tsaro shikenan lafiya lau. Shi an babba. Allah ya samu muna da tsaro, Allah kawo muna aminci.